Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Wato abin da yasa nake yin wannan yani bidiyo domin jawo hankalinmu da 'yan uwa, saboda wani bidiyo da yake yawo 'yan uwa a cikin wannan saha, musamman a nan TikTok, wani ya min share ɗinsa, sai nake ga alaƙa ba ya kamata a ce na yi batu ni ma a kai, domin ko da zai sa mutane, wasu daga cikin mutane Allah zai fahimtar da su. Ba wai don tashin hankali ko mai da martani ga wancan ba. Akwai bawan Allah da yake ta batu bisa abin da ya bayyana gare shi cewar kowane sura na Alkur'ani tana ɗauke da basmala, shine Bismillahir rahmanir rahim, kuma mutane ba sa karanta ta a sallah. Eh, lalle ya dace da abin da ya shafi aqida ko kuma mazhaba ta Imam Shafi'i, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama. To abin da nake so in isar da mu, wannan fahimtar ba lalle ya zama yana tare da wancan fahimtar ba ce, kawai hakan ce ya faɗo masa a rai, shi yasa ya faɗi wannan al'amari in. To amma Imam Shafi'i ya tafi akan haka, wanda kuma magana ce gaskiya wanda aslan akwai saɓani ma akan wannan abin, kamar yadda wannan littafi da kuke ji gare ni, littafi ne na tafsiri na Bagawi wanda yake Ma'alimut Tanzil. A littafin shi nan al-Imam Bagawi rahimahullahu ta'ala yake batu akan cewa waqtalafu, ma'ana malamai kenan, waqtalafu fi ayatul basmala, malamai Ahlus sunna sun yi ma'ana saɓani akan aya ta basmala. Fa zahaba qurra'il Madina, malaman Qur'ani na garin Madina, wal Basara da na garin Basara, wa fuqaha'il Kufa da ma malaman fiqhu na garin Kufa, ila annaha laysat min fatihatil kitab, sai suka cewa wannan ita bismillah ba ta cikin fatihatil kitab. So ya kawo daga ƙarshe ya kawo maganganu da suke nunawa. Sannan abin da zai ƙara duba ma maganan da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, wanda Sa'id bin Jubair da ya samu daga Abdullahi bin Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'rifu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fahimtar cewar khatama suratin, an gama wannan sura, misali daga qul wallahu zuwa falaki an kammala, sai in hatta yunzila Bismillahir rahmanir rahim, har sai in an saukar mai da Bismillahir rahmanir rahim. Wanda wannan kuma hadisi ne wanda yake da wannan da inganci, wanda Abu Dawuda ya ciro shi a cikin babu sala, kamar yadda masu takhariji suka bayyana a nan gurin. Ala ayyata hal, akwai batu na maganganu akan cewar bismillah an tana cikin suratul Fatiha ko ma ba ta ciki. So waɗannan mutum ne so shine suke tabbatarwa ma, to idan har ba ta ciki, ina ya kamata a ɗaura bismillah aya ta shida, tunda ta zama aya ta guda bakwai ne, kamar yadda nassi na Alkur'ani ya zo kuma sunna ya nuna haka. Shine malamai suka ce inda zai zama siratal ladina an'amta alaihim, wannan shine aya ta shida, ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wannan shine aya ta bakwai. Na'am. So wannan kenan. So inda za mu fahimci abin cewar wannan ga kuma abin da sahabbai suka tafi akai, shine ma abin da hadisin da ya zo a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam wanda na buɗe, shine Taysirul Allam, wanda Sheikh Ali Bassam ya yi wannan ansa, wanda an rubuta mawallafin littafin Umdatul Ahkam ya rasu hijira tana shekara 600, ko an haife shi hijira tana shekara 600, wanda kuma asalin hadisan suna Bukhari da Muslim. Kun ga an kaso samu daga Anas bin Malik radiyallahu anhu rasu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar da Abubakar radiyallahu anhu kanu yastaftihuna salah, duka sun kasance suna buɗe karatun sallah ne da alhamdulillahi rabbil alamin, da faɗin su alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana ba sa cewa Bismillahir rahmanir rahim. Sai yake cewa fi ruwaya, ya ce a wani ruwaya, sallaitu ma Abubakar, na yi sallah a bayan Abubakar wa Umar da Umar da Usman da hatta Usman, falam asma ahadin minhum yaqra Bismillahir rahmanir rahim. Ce ban ji wani daga cikin su duka wayannan khulafa'ir arba'a ban ji suna karanta Bismillahir rahmanir rahim ba. Mun fahimta. So a nan gurin shi ma wali Muslim sallaita, a ruwayan da Muslim ya ce yake sallaitu khalfan nabi, na yi sallah bayan annabi shekara 10 yana yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya gama mulkin sa shekara 2, wa Umar ya gama tsawon shi da Usman.
Wannan duka ya faru wajen kimanin shekara 25 bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanu, dukkansu sun kasance, yastaftihuna salata, suna buɗe sallah ne bi alhamdulillahi rabbil alamin. Kun gani, la yadhkuruna, ba sa ambatan Bismillahir rahmanir rahim, ba sa ambatan Bismillahir rahmanir rahim fi awwalil qira'ati wala fi akhiriha, farkonta da ƙarshe duka ba sa karantawa. To abin da za mu duba a nan gurin shine malam sai yake cewa ma yu'khadhu min al ahadith, me za mu ɗauka a cikin waɗannan ahadisai, min al ahkam, na hukunce hukunce. Sai yake cewa mashru'iyyati qira'ati Bismillahir rahmanir rahim, halascin karanta Bismillahir rahmanir rahim a ina? Ba'da al-istiftah, bayan mutum yayi istiftah, yayi addu'an buɗe sallah, wa ta'awudh, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim qabla al-fatiha, kafin ya karanta Fatiha sai ya zama ya karanta. Na biyu ce an takuna qira'atiha sirran, ya zamto karatunta da zai yi a sirrance, walau fi salatil jahariya, ko da a cikin karatu ne na da ake bayyanawa, sallan asuba ko magariba ko sallar isha. Sai yake cewa annal basmala, na uku, lalle ita basmala laysat ayatun min al-fatiha. Shi ma malam ya tafi akan cewa su ayar basmala ba ta cikin wannan suratul Fatiha. Aya ɗaya ne da ya zo a can cikin suratul Naml ko wani abu mai kama da haka, inda Allah subhanahu wataala ya faɗi Bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. So wannan shine abin da yake da akwai. So haka mutum zai karanta, sai dai a ce kawai inda kuskuren yake ba a karantawa shi gaba ɗaya, amma za ka karanta shi ne a sirrance. So lala idan har ka gamsu da waɗannan dalilai, ka yaɗa wa sauran 'yan uwa, wala Allah su a cikin abokanka da na nan shafin sada zumunta suna daga cikin waɗanda suka ruɗu da abin da ko kuma suka fahimci cewar wancan abin da suke kuskure ne. Eh, lalle wancan ɗan uwa Allah saka mashi alkhairi, ya yi tambihi mai muhimmanci. To yanzu wannan dalilin haka zai sa mutum ya fara karanta Bismillahir rahmanir rahim a cikin abin da ya shafi sallansa a ɓoye, wanda wannan shine mazhaba ta jamhurin malamai, bayyanawa kuma ta jamhuri ta Imam Shafi'i ne, wanda kuma ba haka mafi yawan malamai suka tafi akai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.